Girma a wurin Allah ƙwarai, kuma girmansa ne ya janyo Allah ya karɓe shi a babban rana irin wannan dan ya wulaƙanta maƙiyansa. Duk wanda ya kashe wani a wannan ranar, ba ma mumini ba, musulmi ordinary, bala'in da zai haɗu da shi babba ne, balle wanda ya kashe mahallu nazarullahi min khalqi irin Imam Hussein. Saboda haka mu muna baƙin ciki, baƙin cikin da muke ji ma har ta kai ba ma so mu dinga ji ana maimaita mana wannan magana, ba ma so, saboda girmansa a zuciyarmu. Amma wannan abin da aka yi bayani a nan bai shafi wancan ɓangaren ba. Dan karo ne ya je ce ai rana ce wadda Allah ta'ala ya halakar da Fir'auna, ya kuɓutar da Annabi Musa alaihi salam. Rana ce wadda Allah ta'ala ya ɗauke ruwan dufana, jirgin Annabi Nuhu ya samu matsaya. Rana ce wadda Allah ta'ala ya karɓi tuban Annabi Adam. Ranar Ashura ne. Kuma ranar Ashura abubuwa da yawa sun faru. Annabawa duka sun yi azumin Ashura. Har Annabi ya ce kuma ku azumce shi. Rana ce da Allah yake girmamawa, rana ce da annabawa ala nabiyina alaihi salatu wassalam suke girmama shi. So an daɗe ana wannan kafin wafatin Imam Hussein. So kana ɗauka ko wannan ya zo ya haɗu da wancan saboda labarai da sauransu. Mu wanda yake da ƙiyayya sama mu ba mu da alaƙa da shi, balle wanda suka yi wannan aiki. Allah ya kiyaye.
Amin.